Haka aka aje giyar nan katon 200. Labari ya zo mana daga wasu bayanai na asiri da jama'ar mu aka kira mu kai tsaye. Bayan sun zo muka sa yara tare da ni da DG da sauran daraktocin da muke tare da su jiya da marece kusan Magrib muka shiga babbar tasha ta Sokoto. Yanda kuka san ana aje bulo gidan bulo don a sayar, haka aka aje giyar nan katon 200. Ga su zube ƙasa kuma babu wanda ya yi da'awa ko ya ɗaga hannun cewa tashi ce. Mun ɗau wajen minti 15 kafin mu fara lodo ta cikin mota don a kawo ta Hisba, amma ko kusa mutum guda bai ɗaga hannu ya ce tashi ce ba. Akan wannan al'amari muka tabbatar da cewa Hisba tana tare da Allah, don dukkaninmu gaba ɗaya har ni haddijin da yaran gaba ɗaya ba mu yi mu 20 ba. Sai daga baya ma motar mu ta zo, amma tare da muna da niyya mai kyawu, kuma insha Allah Allah yana tare da mu. Kamar yadda muka ce, ba mun zo ne don mu ci dugadugan kowa, zarafin kowa ko nakasa dukiyar wani ba, amma dai za mu daidaita al'umma insha Allah bisa ga tafarki mai kyau.
Menene mataki na gaba za ku ɗauka akan ita wannan giyar da aka kama?
To muna da doka kamar yadda hukumar Hisba ta tabbatar da ta tabbata da dokar jiha da kuma dokoki na shari'a. Ba za mu ɗauki kowane irin mataki ba, don yanzu haka muna nan muna tuntuɓa a ma'aikatar shari'a ta jihar Sokoto, muna jiran mataki na gaba, kuma duk abin da shari'a ta bayar akan legal advice, wato shawarwari na shari'a, da ba za mu kauce ma doka ta jihar Sokoto ba, kuma ba za mu kauce ma dokokin Allah subhanahu wata'ala ba, za mu koma tara ku domin sanar da ku mataki na gaba.
Game da wannan sa, we need an English version of this very statement